Kai ko hali ne da kai baka kula da harkar ilimi a unguwarku ko a gidanku, kana da babban matsala. Amma da kayi busa usur kace su zo, sai ga mutane sun zo mutum 100 sun kewaye ka. Wannan ɗan gidan wane ne, wancan ɗan gidan wacce ce, ko waye. Shi sa mun fita, duk sanda ka ga ka fita, makanikai sun fito, masu sai da kayan miya sun fito, masu sai da nama sun fito suna, ai ba wai dan kyanka ne ko dan shekarunka ko dan iliminka ba, a'a, ka taɓa rayuwarsu. In an yi zaɓe yanzu, abu ƙuri'a da muka samu yanzu 1,029,000 da ɗoriya, duk da haramba da waye da sosokewa da waye. Ni na san mutum miliyan ne a gari ko 29,000, zan iya ƙirga mutum 29,000 a Kano, wannan a Kano na sani. Amma sun zuba mana ƙuri'a, su ma sai mun bi su. Ba mu san ku ba, eh, amma mun san kuna nan. Saboda haka sai mu bi ku, kun kawo mana ƙuri'a mun gani, sai mun je gidanku mun kawo muku. Wannan shine tsarin mulki. Wannan shine yanda al'umma za su zo su amfana. Wannan harkar ilimin ita ce hanyar fita yanzu da nan gaba. Duk wanda izo yake gwamna ko yake chairman ko yake wata dama, kai ko hali ne da kai baka kula da harkar ilimi a unguwarku ko a gidanku, kana da babban matsala.